Wannan dai na san sha masha Allah. Available 1 hour 51 minute, almost getting to 2 hours. To ka ko getting to 2 hours, we will achieve so many things. Jifa wai 15 gig. To ai ba asalin Samsung ba ce, A series ne, ba A series ba. Yawwa.
Amma dai za ta iya kunna ta.
A ta fi aikin mana dole. Yanzu da zai goge ta, za ta iya bi. Dan dai kawai.
Ba ne system ɗaya take da damuwa ko wayar a wani kita.
Saboda abun gandu ya samu.
Haka.
Samun shi a can.
Na yi naga har ka fara.
Eh mana.
Yake haka aka yi? Da, na fi wanda gani.
Haka aka yi kenan sun. Last one ɗin ce haka aka yi.
A'a. Ba za ki muke daɗi ba, hoto ya gani.
A'a, ka je ka yi gaskiya, ni ma ai hoton nake magana. Wai ban sa ta a flight mode ba?
To gashi nan ana kira na. Thank God. Blue yankewa kai.
Baran yanke ba.
Mai gidan nawa ya kira?
Ran yanke ba. Flight mode ma ran sa ta. Wallahi flight mode ran sa ta.
Kila masu ne an je.
To ki je ki gano. Kai baka san cewa ana recording video aka kira abu bidiyon kana ansa tsayawa yake. Wayyo Allah na. To, mu fara ko at least za mu canjo introduction ɗin mutum da yanzu kusan yayi ko komai standard wannan ne. Sai dai mu manage dai haka dai at least keep record of abubuwan da muka yi. Yawwa. Yawwa, in ya so sai ka mana switching. Oga, yanayin jadawalin introduction ɗin, farko mutum zai ga real name ɗin shi. Ka gane? Sai kuma a wannan ga yaso real name ɗin mutum ɗaya, sai kuma brand name ɗinka, sai kuma garinka. Ka gane abu uku: real name, brand name, sai kuma gari. Za mu fara da kanka, oga.
To sannan mu ko?
Yawwa.
Ni ne mai suna Ezekiel Nasiru Auta. Ɗan Gata Graphics kenan ko? Daga Sabon Sara.
To, Sunday.
Sunday Jethro Michael, JT Photography, daga Anguwan Tare Tudun Wada Abuja.
To, sannan mu dai. Ni ne mai suna Sama'ila Yunana, YG Graphic Design daga Gidan Tare.
Darius.
Mu ma mu juyo ina ni ne Darius Dauda, Darius Graphics daga Unguwar Mako Jina.
To, ni ne mai suna Yushau Habu Musa, Ish Musa Graphic Design daga Gidan Kurku.
Oga sai kai.
Sai ni ɗin kenan. Na'am. So sunan nawa Zakariya Jibrin daga Ai yanzu za mu hau kiɗa.
Ba ce bangan ba.
Zakariya Jibrin daga Banga. Local government kenan. Yawa, brand presence ɗin shine Zax Digital. Yawa, haka.
You are welcome.
Na gode.
Muna marabta ku.
Yawa.
Malam ya dai? Muna bidiyo ba.
Ai bai shiga ba.
Me?
Bai shiga ba.
Zai ci bai shiga ba.
Kai.
Okay. To, well known kusan dai ni duk ba sai na wannan ba, amma dai Julius Silas JS Graphic Design. Ko daga Unguwar Dutse, Kafin Allah gaba, Ikara Local Government. It has been kusan zan ce mun daɗe muna ta sa ran wannan abu haka ya kasance, tunda da yawa daga cikin ku kusan duk na ɗan yi magana da ku, na tuntuɓe ku, kuka ce eh, abu mai kyau ne ya kasance mun wannan. Wanda har muka fara sa date ɗinmu na farko 27, abun kuma ya zo dai kusan duka mu muna da ɗan program, ɗan abubuwa ranar. Ko sai muka yi shifting ɗin shi zuwa 30th ɗin nan. To gashi kuma yau Allah ya sa da fuskokin mu wanda ba su taɓa ganin wasu ba da kuma wanda ba su taɓa jin wasu ba, sai dai a waya ake ta ji. To gashi Allah dai ya haɗa. Ko main focus, main wannan ɗin yin abun nan. Main wannan ɗin tattara haka da kuma na meeting ɗin da muka fara yi, tunda wannan zan ce kusan shine first edition ɗinmu ko? A matsayin mu na graphic designers masu tasowa wanda muna wanda ƙabilu na Hausawa Maguzawa, wanda a Hausa a Maguza mun san cewa da an tai an bar mu sosai ko na wajejen yin abubuwa irin su photography haka da graphic design da ɗan sauran abubuwa haka. To yanzu ne muke ƙoƙarin mu ga mun farfaɗo da kanmu, mu ma mun ƙoƙari mun cusa kanmu yadda duk abin da ake kada a bar mu a baya. Ko at least inda idan mu muka yi ƙoƙari muka gina kanmu, duk wani basic knowledge ɗin da ƴan kuɗin suke da shi, suke takama da shi, su Inyamurai da Yarabawa, mu ma muka yi ƙoƙari muka yi acquiring, to namu ba da za su ringa tsallake mu su ringa zuwa. Ka gane, yanzu a ce idan ni ina graphic design, kai kana yi, kai kana yi, at least ko da wani bai kawo ba zai kawo ma. Kuma ba a me ba a tsallake cikin kabilun mu ba. Yanzu nan musulman nan da kuma 'yan Zariyar nan, wallahi nan taruwan da muke irin naka.
Na graphic design ɗin da muke focus ba ƙaramin haushi kawai dan dai ba da rasi da mu. Yanzu kaga recently Sunday da ya fara hoto, yanzu akwai wasu da a nan bangon Ikara side ɗin haka, masu musu hotuna daga Zaria suke zuwa haka, ko musulmai ma zo su yi ta higa coci, su yi ta duk abin da suke so, su yi ta higa da huluna. Wani zubin a zo ana cikin biki ma da ce su kila ba za su kwana a gidan ba, gidan ya musu local, ko kuma dai wani abubuwa da tonan asiri dai haka, su ta gaggaya mana maganganu yadda yake abu. To ga wanda yake asalin namu ko Bahaushe, komai aka samu za a yi haƙuri da shi, za a yi mingling da duka abubuwan da ya dace, tunda mai ga ɗan gida ya zo, tunda duk ma guje dai je gidan ɗan uwan shi ma guje kusan yana feeling free. Za ka ji kamar mai kama a gida kake, saboda dama mun maguzawa already an sama da mai tarbar baki. Ko kuma duk abin da ka samu za ka yi godiya ga Allah, saboda ka san me nan ba za ka ta zama a nan gurin ba ne. To wannan kusan shine essence wannan ɗin da isa kusan muka zo muka tattara haka, wanda kuma godiya ga Allah kusan 80% ɗin mu kawai wanda zan ce ba sa nan mutum biyu ne, daga shi Yosiya J sai kuma shi Matthias. Ko? To, godiya ga Allah mun yi introduction don mun gabatar da kanmu, at least kuma dama muna cikin group ɗaya, kowa yana gani zai iya contacting ɗin duk wani lambobinmu nan, kowa duk abin da yake dai akwai, kowa zai iya contacting ɗin kowa. To, sa'an nan na biyu, babban dalilin, ɗayan dalilin da ya sa kuma ƙara tattaruwar mu a nan, saboda mu sharing ideas tsakaninmu. Zai iya wannan ya san wani abu ni ban sani ba, wannan ma ya san wani abu ni ban sani ba. To ni shi wannan idan ya kawo nashi, wannan zai karu, kai ma ka kawo naka, wannan zai karu. Ko haka abin yake, idan wannan ya kawo wannan, ko makaranta ɗaya dai ba yan nursery ba, ai ba a ajiye makaranta ɗaya ce malami ɗaya ne zai ta koyi. Nursery ne kawai irin wayanda kusan ƙananan abubuwa ake koya musu wanda duk malami ya san su. Amma ƙarya ne ka je higher institution ka samu malami ɗaya ce shi yake koyar da komai. Akan haɗa malamai da yawa ne, wannan ya shigo, wannan ya shigo, wannan ya kawo experience ɗin shi, wannan ya kawo experience ɗin shi. An gane? To wannan experience ɗin da ake kawo ana daɗa caccakuɗuwa ne, wanda kai ma za ka ƙaru da wannan malamin, kai ma ka ƙaru da wannan malamin haka. Akwai abubuwa da yawa a cikin mu graphic designers wanda wani abubuwan za ka ga yana shige mana duhu. Ko wannan major challenges ɗin mu a graphic designer a nan wajejen arewa, na farko muna da yanayin da za ka samu customers ɗin ma. Ya za ka samu customers wanda za ka ringa wa aiki? Na biyu, da kuma yadda za ka ringa handling ɗinsu bayan ka same su, da kuma yadda za ka ringa charging price na design. Ko wani bai san yanayin, bai da constant price. Ko da kuke gani na are na kudu nan suna constant price, mu nan gaskiya constant price ba zai yiwu ba sosai. Me yasa haka? Saboda na farko ba irin kalan mutane muke wa aiki ba. Zai iya yiwa yau za ka yi wa wani ɗan siyasa design, kamar chairman ko member ko House of Rep haka. Kaga ba za ka haɗa design ɗin da za ka yi mai, kuɗin design ɗin da za ka yi ba da wanda za ka wa na mai birthday ba. Ka gane? To dole, to don haka sa constant price mu a nan gurin mu ba wani abu ba ne mai yiwuwa, sai dai kai dai ka san cewa ba za ka yi aiki below kaza ba. Yanayin da ake ciki ba za ka yi aiki below kaza ba. Kuma wani zubin yi wa aikin ka cheaper, dan ka yi wa aikin ka cheaper ba wai shi yake nuna cewa za ka dinga samun aiki da yawa ba. Kwanaki akwai wani Haruna ɗan nan garin, ɗan nan Makarfi, da ya zo, ya ce min nawa nake flyer design lokacin da ce mai 1,000. Ce 1,000 kuma haka nake samu? Ce wallahi ina samun aikin sai. Ce kamar a wata ina kan iya yin flyer guda nawa? Na ce kamar a wata na kan iya yin flyer guda 15 ko 20 haka. Yace to kaga 15,000, 20,000 kenan. Ce eh wallahi, kaga 1,000 sau 20, 20,000 kenan. Ina ganin na samu kuɗi. Ya ce shi nawa yake? Yace shi abin da yake flyer ɗaya duk ɗaya 25,000. Sai ya ce in increasing price ne. Na ce to ai idan ne increasing price gani yake jama'a kamar ba za su iya biya ba. Ina tsoron kada increasing price ɗin duk kuma jama'a su bi su guje mu. Sai lissafa mun wani abu ɗaya, ya ce ka gwada increasing price ɗin ka gani, kuma za ka zo ka ban labari. Daga 1,000 na lokaci ɗaya kawai na baka tantance, na ce kawai na mai da shi 2,000. Wasu ma na ce musu 3,000. Ka gane? Just abin da yake akwai dai, kai ƙoƙari ko da nawa ka gaya, kai ƙoƙari kai delivering wannan quality. Ka gane? As a graphic designer. Ko bayan haka in lissafa min, kaga yanzu ni sai na yi design ƙwaya 20, ban kamo design ɗin shi guda ɗaya ba. Kaga shi yanzu ya ce ka gani yanzu a kwana 20 ɗin nan, kusan duk kwana 2 sai na yi flyer ɗaya kenan. Shi ko yanzu aka ba shi flyer ɗaya zai ɗau almost a week yana yi, bai gama ba. Amma a watan nan in yake ko da wannan a watan nan 25,000 aka bashi, bai ƙara wata flyer a watan ba. Kaga ya zo ya wuce ni. Ni kuma kullum ina nan ina ta fama da cajin kai kullum. Saboda duk kun sani duk a duniyar design ba abin da ya fi flyer wahalar design. Babu, ko akwai? Abin da za a turo ma da hoto da rubutu, ana so ka mai da shi meaningful, mai sako, wanda idan ka ba da abun, kaga yanzu wannan flyer ce, kusan zan iya cewa flyer ce, amma tunda an yi printing ta koma mai banner. Ko ta aure.
Saƙon da aka baka ya fito tun kafin ma mutum ya tambaya me wannan flyer kenan. To a duniya ma, kai ni ka tambaye ni ma a duniya wanda aiki ne fi kowanne aiki wahala a duniya, zan ce maka graphic design. Kun san me yasa? Saboda abu ne wanda babu shi zaka kirkire shi. Likita idan aka kawo mai mutum, ba ana cewa aiki likitanci yana da wahala ba. Likita idan aka kawo mai mutum ya san aiki zai mai ko ya bashi magani ya sha ya warke. Mai hoto in aka kawo mai hoto da an ɗauka zai fara editing daga raw, ya lightrooming, ya skin retouching, ya yi color filtering da sauransu. Da akwai extent ɗin da aka kai hoton an gama mai komai da za a gama mai. Shi ko design a duniya ba a gama shi. Ko ana gama design? A yau wani design ɗin sai ka gama exporting ka tura wani sannan za ka ga wani gyaran ma. Kuma yanzu ka gama design a ba wannan, a ce yanzu ga wannan ɗan yi mai gyara, zai iya scatter ɗin design ɗin gaba ɗaya ya sake nashi, a sake ba wannan shi ma ya sake scatter ɗin shi.
Musamman PSD ɗin aka ba shi.
Ya a to dama mana ai ba za ba shi hoto ba, ka gane? Duk wanda aka yi ta ba kowa zai ta scatter, zai ga shi yadda ibe mai ba. To kaga design abu ne wanda ba a gama shi, kuma abu ne wanda ba shi za ka yi thinking creativity ɗinka na kankin kanka ka sa shi inda zai zo mai informing ibada ma'ana. To design sai dai kawai ka yi iyayenka, amma duk abin da za ka yi ka tabbata da me ka san abin da kake yi. Kuma wani abu ɗaya da idan kana design, kada ka bari idan kana design wanda kake wa design ya ringa mulka ka. Shi Sunday na sha gaya mai haka, ka sai da za ka ringa attracting da customers ɗinka. Kada ka bari customer ya ringa juya ka. Kamar ya customer, kai ne ka kawo mun aiki. Na farko ka ce, na farko ba na manta recently a November akwai wani wasu da suka taɓa kira na wasu masihiya tare da masiha na nan Zaria. Da Allah ya zai suna son flyer urgent urgent. Sun kira ni ranar Alhamis, suna son ta nan da awa 2. Lokacin nawa nake flyer? Na 3,000 nake flyer. Sai na ce musu kuɗin su naira 10,000. 10,000 ko nace da sauri kuke son ta. Kaga a ranar ko da wannan flyer kaɗai ne na haɗa kayan tafi gida na ci. Na ce in kuma za su bari zuwa washe gari Juma'a da yamma, 5,000. In kuma za su bari zuwa end of the week, that's Asabar da daddare, 3,000. Ka gane? Kaga duk saurin su na me na bi na sauke su bisa ga yanayin volume ɗin kuɗin su, bisa ga yanayin yadda zan iya masa aiki. Ko washe gari din na ce musu Juma'a da yamma, idan suka bani 5,000 ɗin, akalla na san wurin da baran ta tsaya in ce aikin su kaɗai zan iya gama ba. Dole zan yi wani aikin da safe ko da rana, da yamma zan karasa yi da nasu ko. To amma haka idan ranar Alhamis nan da na gaya musu suka bani, suka turo min 10,000, zan san eh tabbata sun shirya. Ranar na ga dama zan iya kashe aikin kowa ta aikin su. Da na gama na sa 10,000 na aljihu, na ga dama zan iya dawowa gida in kwanta. To da na gaya musu haka sai temper su kuma ta sauka. Da kamar a ce na gaya musu 2,000 ko 1,000, za su ta pressure ɗinka, ka gama, ka gama. Ku lura da wani abu, duk wanda zai baka aiki yana da kuɗi ba zai taɓa cika takurawa ba. Sai masu ƙananan aiki yan 500, 1,000, sai da za su takura ma.
Ba ita kwakwa.
Ai correction mara kuɗi ne ke loading correction.
Idan mutum zai kana cikin aiki, idan mutum zai shigo ma kai treatment, ka gane, ka lissafa mai aikin inti gida uku. Idan yanzu yanzu yake so, kai double kuɗin ka kusan su uku ma. In bit kaɗan yake so, kai double so biyu. In kuma yana son bit kamar kwana 3 haka, sai ka gaya mai normal price ɗin. To bisa ga yanayin yadda yake son aiki, shi ne yadda yake son kuɗin shi. Ka gane? Kuma idan aka baka aiki, idan aka iya cewa za ka iya sa iya samu gobe, farko dai in aka kawo maka, tabbata ka fara karɓar kuɗin tukuna. Ka tabbata ka fara karɓar kuɗin, saboda kuɗi ba ƙaramin muhimmanci gare shi ba. Za a ce ka cika son kuɗi ko ka cika mai a ce a haka. Duk son kuɗi na ban saci naka ba. Baka taɓa ban kuɗi ba aiki zan ma ba. Ko akan aiki na ka zo ka ce ina son kuɗi. Ka gane? Ka ce idan kana ganin design ɗin zai samu gobe, ka ce mai sai jibi. Kusan me yasa? Saboda kila wani abin zai iya zuwa failing ɗinka a goban, ka kasa delivery ɗin. Amma ka ga dama jibi ka gaya mai, jibin already me ka riga ka yi. Kuma zai iya yiwuwa goban jibi ka gaya mai, yau kuma ka yau ko gobe ka zo ka yi design ɗin ka tura mai. To idan ya yi getting ɗin design ɗin expectation ɗin shi yadda iya expecting ba a kai lokacin yi ba, ka ga nan ka ƙara wa kanka wani value na delivery fast. Alabashin an biya ka da kyau. Dan ni wani ba a biya da kyau ba, ko na gama da wuri ajiye shi nake lokacin delivery ɗin ya cika. Saboda wani kuma idan ka tura mai aikin da wuri zai ga cewa aikin ba mai wahala ba ne. Shi yasa mostly ka kiyaye design a gaban designer, a gaban wanda ya kawo ma aiki. Eh, ko kuma in ya ce ba kaza kaza za ka bai, ka ce to ko za ka sauka ka zo yi ne. So da wani da ya ga yadda kai ya dan ya ga yadda kai ya ga ai ba wahala. Amma idan ba shi bai san ci ba da da aka yi ba. Bai san wahalar da aka yi ba. Sa'annan kuma as a designer ka ringa adding wa kanka value.
Ya za ka yi wa adding kanka value? Ka tabbata cewa design ɗin da kake fitarwa, kana fitar da design ɗin da kawai kowa ya gani zai san cewa eh, wannan designer ya san me yake. Design ɗin da zai ringa magana da kanshi, a design that will speak for itself. Kada ka je duk wani abu akwai yanzu, for example, bara muku misali, ko producer ne kai, ko graphic designer, ko wani menene, kada ka taɓa yadda ka fitar da aikin da bai da kyau. Har gobe kai Sunday ina gaya ma, in kana editing hoto, ko ma ya ne ka fitar da aiki ba kyau, za ka iya yin guda 10 a ita ganin su da kyau, ka guda ɗaya nan da za ka yi mara kyau zai lalata duka sauran 10, zai condemn. So da jama'a yanzu ba a cika tallata abinka mai kyau ba fiye da mara kyanka. Pastor ne sai shekara 30 yana wa'azi, amma a kwana ɗaya aka zo aka ce wa wata ciki, wannan cikin da sai ya je inda wannan bishar ta kwana 30 ba ta je ba. To duk abin da za ka yi kai gara kawai a ce in kuɗin mutum bai kai ba, kawai a fasa aikin da ka zo ka fitar da aiki mara kyau. Akwai wani, bara ba ku misali da wasu producer guda biyu. Akwai wani producer da ake kiran shi Solije, kai ka san shi ko? Solije Production. Duk kiɗan bare taɓa fitar ma da kiɗa waƙa ka ji waƙa ba ta yi ba. Duk yadda kai ne zaka je da waƙar ka, amma me zai canja ma fatan ɗin abubuwa, isa ma abubuwan da ko da kai baka ji daɗin shi ba, da ka kawo gurbin da suka san waƙa za su san cewa eh, wannan waƙa an san me ake. To gashi kuma akwai, sai kuma ka sake compare shi da Sama'ila St. Paul na haka. Akwai wata waƙa, ban taɓa ji ko kun taɓa sani da ita, wata wadda ake wata waƙa mace da namiji, za ka ga macen auren ku nufin Allah ne, wani namiji za a je na wani, ka taɓa jin ta ne ko? Abinda Allah ya shirya sai ya yi. Sama'ila ne fitar da wannan waƙa. Verse ɗin da mijin yake yi, a namijin yake yi daban da inda kiɗan yayi nan, waƙar ta yi nan. To wannan abu ba ƙaramin damage ɗin sunan shi yake ba. So za a ce bai wani cika fitar da abu mai kyau ba, kana son abu mai kyau ka tafi Kaduna. To kaga wani abin bai yi ba, ka je da aikin ka, ka ƙoƙari ka gyara, yauwa, in aka kawo ma ka gyara shi, kai so ita ɗin shi yadda kowa ya gani ya san me kake. In ma key ne mutum baya iya hawa ko baya iya zama akan key, an gyara ma waƙa ta tafi suitable. Wanda kai ko daga baya za ka gano ka ce eh, wani fa yayi gaskiya. To ya za ka dinga applying haka akan design ɗinka? Idan za ka dinga applying haka akan design ɗinka, na farko dole sai ka kasance ka san dokokin design. That's principle of design kenan. Ko? Wanda wasu ku duk dai ana ji, amma dai har yanzu abubuwan dai wani su ba a san asalin dokokin ba. Duk abin da za ka ga yana baka wahala a na design, rashin sanin dokokin design ɗin shi za ka ga yana baka wahala. In da ka san dokokin design ɗin, ba zai dinga baka wahala ba. Ko abu ne, rayuwa ce, kai ba ma rayuwa ba, ko gidan haya ne aka ce maka za ka zauna, in aka ce maka an baka haka ba doka, za ka je kai ta ɓarka wasu abubuwan ne. Amma aka ce gidan nan ba a son ka shigo da tsakar dare, ba a son kai kaza ba, zama ba zai zama maka da sauƙi ba? Zaman zai zo maka da sauƙi saboda me? Ga dokokin da an bi mai an gindaya maka, za ka dinga zaman ka lafiya. To haka ko design ɗin ne, idan ka bi ka san dokokin design ɗin, to kaga design ɗinka za su dinga zuwa da sauƙi. Kuma sa'an nan wajejen yadda za ka dinga wa customer gyara idan ya kawo design ɗin shi, na farko sai kai kanka ka san da cewa eh, ka san abin yadda ya kamata. Ba wai za ka je kai mai gyaran da kuma kai ma kanka you are not sure of it ba. Na farko nakan gaya wa mutane English, Turanci, a wajen 100% Turanci yana ɗaya daga, yana kai wajen 60% wanda a design yakan kawo ba ƙaramin quality value yake kawo ma aikinka ba. Idan ka iya Turanci, ko da baka iya speaking a baki ba, rubutawa ka iya. Idan za ka fitar da flyer ko kuma za ka fitar da abu, ni nan ba in ka tarare ni yanzu ka ce ma speaking din Turanci, za ka daɗe dandanan za ka ƙure ni. Amma in dai rubuta ma zan yi, ka rubuto min, rubuto ma, sai abin da hali yayi. Saboda ni ban damu da ni dole ga AI nan, ga abubuwa nan da dama da dama. Yanzu akwai mutane da yawa wanda sai dai su kira ni kawai su ce in rubuta musu leta zuwa gari kaza ko kuma zuwa ga wani kaza, leta da ta ƙunshi kaza da kaza haka. Ban sani da kaina ba, ga online nan zan shiga, in shiga AI, in shiga Meta, ga su nan abubuwa da dama, ChatGPT, duka zan shiga. Idan na shiga in ce ga irin abin da nake so a min drafting. Ni yanzu wallahi har posting da zan yi a Facebook, kaga posting da zan yi a Facebook da ChatGPT nake yi. Wannan hashtag da za ka ga an tsaya ana ta sassawa, ba ni nake kirkirar su ba. Kawai zan gaya mai subject ɗin irin abin da nake so da kuma include ɗin abin da za a mun. Shi duk zai bi ilaya mun haka. To ka tabbata da Turanci, shi yasa tun a secondary school yara masu tasowa idan suna zuwa training graphic design ko kuma training ɗin computer, zan ce abin da yake muhimmanci a makaranta, ku ƙoƙari ku dage ku san Turanci, ku san kalmomi. As a graphic designer ba a cika son a dinga gani errors errors a abubuwanka ba. So da idan ana yawan ganin errors errors a abubuwanka, wani ba zai believing da aikin ka ba ma har ya kawo ma. So da zai ce a nashi ma da Error yake ta ya na a kawo mai na wani. Turanci sentence ka tabbata ka fitar da shi da kyau. Rubutu kwanaki wani ina gani ba ya je ya sa 4, biki ne za a yi 4, huɗu a watan Disamba, sai aka je aka sa 4 RD January au 4 RD December. Me ya haɗa 4 da RD dan Allah? Me ya haɗa 4 da RD? Eh, to kage kawai shi ya ga ana sa abin ne, abin ya mai, kawai shi ma ya fara sawa. Bai san me ma'anar shi ba, bai san yanayin yadda ake sa shi ba. First one ya haɗa da mai st, second ya haɗa da mai nd. Abin da kawai mutum zai lura da shi shine kalmomi biyu na ƙarshe su kawai ake ɗauka: first st, second nd, third rd, fourth th, fifth th. Daga nan haka har 11, 12, 13, 19, 20, sai an kai 21st ko 22nd ko 23rd, 24th, an ci gaba da th haka. Kalmomi uku nan na farko kawai su ne ake gyara, ake canja da su. Haka wani idan sa sentence ɗinka a turancinka, ka yi ƙoƙari ka ringa duba, ka karanta da kyau. To wani abubuwan da ba za su ringa faruwa ba in dai har English ɗinka wanda ka karanta a makaranta, ka gane? Idan har ka san ka yi ƙoƙari kai kanka ka saboda abu akwai abin da kai kanka in kai da kyau ka sani. Idan ma kana ganin ba kai da kyau ba, ka sa wa online ka gwada, ko kuma ka ce a rubuta ma kaza. Ga hanyoyi da dama na wanda zaka iya verifying turancinka. ChatGPT din yanzu duk abin da kace ta rubuta ma, ba abin da za ta ba ta rubuta ma ba. To wannan turancin da kuke gani wajen graphic design ba ƙaramin jan hankalin jama'a yake ba. A ce komai naka kana fitar da shi correct ɗinta. To idan kana fitar da abubuwan ka correct ne, shine har mutum zai iya handling ma aikin shi gaba ɗaya. Ni yanzu kaga ɗaya ka kawo min aiki, zan gaya ma two rules ne. Zan ce aiki kashi biyu ne: zan iya ma yadda kake so, zan kuma iya ma niyyar da ya kamata. Amma ba za ka iya yadda ya kamata ba, kai ma ka san ya kamata. Koko ba da za ka yi baka yi haka kuma baka san ya kamata baka yi ya kamata. To ya kasance kai ma ka san ya kamata. To idan ka san ya kamata, yin abin zai zo ma da sauƙi. Da na gaya mutum ce to kana so amma yadda kake so ne ko kana so amma shi yadda abin yake, ka gane? To duk yadda mutum ya ji haka zai je, eh, to ai mai yadda ya kamata. So da ya san thought ɗin abin da ya kawo kila shi wanda bai kamata ba ya kawo, ko kuma kila akwai gurin da yi mistake, ko kuma ya error, tunda aikin nan ba aikin shi ba ne. Shi yasa a best thing in aka kawo ma aiki, in dai aka ce an kawo ma aiki an baka da aikin, sai ka fi jin daɗin yi fiye da wanda za a kawo a gindaya ma dokoki. In dai a gindaya ma dokoki a ce ka ƙara girman wannan, ka ƙara, ka ƙara wannan, ka ƙara wannan, ka ƙara wannan, gaba ɗaya zaka ji aikin su ba su suke yi ba, gaya kawai suke yi. Kai da kake kai sanin wahalar da zaka sha, kuma kai ka san wahalar da kake sha. Yanzu zai iya yiwuwa design ɗinka ka gama arranging ɗin shi, ka gama arranging abubuwan ka perfect, kawai sai daga baya aka zo aka ƙaro ma wani abu, ko kuma aka ce ka ƙara girman rubutun sama ko ka ƙara girman kaza kaza, ka ce ai ana ƙara shi da haka bare yi kyau ba. Ka samu wani calculation ko na banza da opinion da zaka yi wa mutum wanda zai sa dole ya yarda, ka gane? So da kai in ya cika haka zai ɓata ma aikinka. Akwai aikin da aka taɓa bani, da aka bani na ce gaskiya in dai an yi gyaran nan, an yi abin da za ku ce, gara kawai hakura da aikin, an fasa aikin. Sai daga baya suka je suka gama reasoning, suka gama nazari duka abubuwan da nake gaya musu, nace ku je ku duba duk sauran designers haka za ku ga suna yi. Da suka dawo kuma sannan suka yarda da abin da nake gaya musu. Ga ChatGPT zai taimake ka wajen analyzing abubuwa. Design ne yanzu aka baka, baka son kai design ɗin da kyau, zaka iya sa a ChatGPT ya ma da design ɗin shi. Akwai abubuwa da yawa wanda ake a designers a ChatGPT, ba wai ana kawai gyaran hoto ba ne ko kuma abubuwa ko kuma irin assignment ko wani abu. An tafi an bar mu sosai a ChatGPT. Duk application ɗin za ku ga muna amfani da su na enhancing hoto ko kuma na gyaran hoto, gyaran design haka, duk yawanci duk application ɗin ChatGPT ne haka. To ka san da za ka ringa dealing da customer, ka san yadda za ka ringa sa price ɗinka. Ni na kan sa price ɗina based on girman ka da na gani. Shi yasa wani zubin kafin in fara wannan, idan ka turo min aiki in ban san ka ba, sai in ce WhatsApp ɗin da muke aiki da ita ka mun screenshot ka gani ka tura min. Da ka mun screenshot na ga alama wayar ka iPhone ce, to na san kawai zan ci kuɗi ne, zan sa kuɗi da yawa. So da ka san ita gurin cajin iPhone daban yake da na normal wayoyi. Kana yin screenshot na ga iPhone ce kawai, to na san price ɗin da zan sama. In ko na ga irin su Infinix ne, ce to wannan kawai ana dai normal dai kawai. Sai da zan sama da price ɗin da constant haka. So da bare yiwu kana design 1,000 ba ko 2,000 kawai ga mai iPhone ka ce akwai wanda na taɓa gayawa fa ya kawo min ita nawa nake logo, na ce 500 kawai, ita yi ba da kuɗi.
Ya san
Zai ga kawai ba abu ne.
Ai gani yake 500 ba zan taɓa delivering abu da ya kamata ba. Sai wani ya ce min ai abin da ka gaya mai 500 ɗin da ka gaya mai ne shi yasa ya tafi. Daga baya da wani ya kawo min sai na ce mai 2,000.
Nan Makarfi akwai wata makaranta a Wedo Institute da suka taɓa bashi design. Da suka bashi, ya ce musu design ɗin abin da zai logo ₦90,000. Da suka zagayo suka samu wani oga na kwalle. Ya ce mun nawa zan iya design ɗin nan ƙwarin tsada ta irin na gaya mai cewa oga to ka ce da su su ba su 25,000. Irin ina ganin na gaya mai da wasa ɗaya, ce to bara yi magana da su. Aka ce to an yi approving. Yanzu sa account number ta, aka fara samun 20,000, sauran 5,000 ta rage. Lokacin ina ganin kamar fa abin da wasa ne fa, na ga yadda na kuɗin sun shigo account ɗina sannan ne believing. To kuma haka ma shi ma ba 25,000 ɗin ya anso ba. Shi ma sai da ya ɗora nashi akan haka. Dan na san logon ko bai kai 40,000 ba ko 50,000 sai ya kusa. Haka to tun daga lokacin da na fara musu wannan aikin, na san da cewa a wannan aikin akwai kuɗi a cikin aikin. So da makaranta ne. Amma fa idan za su baka design, za su baka dokoki ne wanda za a ce kai adding kaza, kai adding kaza, wanda kowane symbol yana representing na abubuwa. So duk design ɗin da za ku gani a duniya, akwai ba design ɗin da za ka gani wanda baya magana, baya representing abu. Yanzu common logo ne wannan na Toyota. Na san mostly kusan rabin mutum mun san Toyota logo. Kusan mostly duk mun san wannan logo na Toyota ko? To nan da kuke gani ana haka Toyota ɗin aka rubuta. Ka gani nan idan ka fara da nan wannan haka, this is T. Idan ka cire wancan saman haka is Y, tsakiyar nan is O, ko ga T again, ko yanzu ka cire nan da nan, ka cire ƙasan nan is A. That means what? Toyota. Duk logon da za ku gani a duniya yana da concept ɗin da aka zuba mai. Ba wai hakan nan kai safai kawai ake yin logo ɗin ba. Duk design ɗin ma, ba ma logo kaɗai ba, duk design ɗin da za ku ga ana yi yana da concept ɗin da aka zuba mai a cikin designs. Idan sai mu je gaba, mostly abubuwan da suka fi bamu wahala a design yakan haɗa da logo, a ba logo ba kai, something, background da font. Za a ga font, rubutu a jikin design. Kana so kai amfani da irin rubutun da yake jikin design. Sai dai in gocewa i, batirin a cike yake. A'a, da goce daga nan, daga nan ne ya goce ko? Za ka ga kana ganin design, kana son ka samu rubutun da yake jiki ko kuma background da yake jikin design ɗin, amma kuma ka kasa, ko kuma ba ma dai abin da ya fi wahalar mu kamar font. Font. Saboda rubutu ba ƙaramin taka rawa yake wajejen design ba. Idan ka sa font mai kyau, za ka ga ya nuna. Yanzu ka kalli wannan Julius ɗin da na sa font ɗin haka. Ka ga yadda ya tafi da energy ɗin shi kuma a kwance haka. Font muna nan da su kala kala. Akwai wanda ake kira da script font. Wane ne script font? Script irin masu watsatsale watsatsale haka. Ko? Akwai kuma plain font. Plain su ne irin wannan wanda aka sa Saturday 13 December ɗin nan haka. Akwai kuma handwriting font. Su kuma wanda za ka ganin su kamar da hannu, irin wanda ake sa a jikin certificate wajen sa sunan mutum haka. Ga su nan kala da kala. To duk ni ka ga yanzu, for example, duk idan na ga design ɗin mutum, na ga rubutu, sai dai in ban ga dama zan samu rubutun ba. Akwai applications da aka yi design a online da yawa wanda za su ringa taimaka ma wajen samu duk rubutun da ka gani. For example, bara mu shiga Pinterest. Ban san ko kuna amfani da Pinterest sosai ba. So da Pinterest ba ƙaramin guri bane, ba design da ba shiga Pinterest. Babu, komai girman shi. Komai girman shi. Komai girman shi. Pinterest da kuke gani ba ƙaramin guri bane. Ka yi so shi ya samu ma ka ƙirƙira account a Pinterest ɗin. Idan ka ƙirƙira account a Pinterest, kada kake rena design ɗinka, haka wani zai gani ya ce yana so. Wani ya biyo ka DM. Wani ma ya ma message, kaga har yanzu ina da message guda biyu a Pinterest a account ɗina haka. To in zai yi ko design ɗin naka da ka rena ka ringa ɗora su, a haka shi wani ya sun mai. Saboda an ce abincin wani guba wani. Abin da kai kake ganin ba kyau ko kuma level ɗinka da kake gani a ƙarami, wani nan yake so ya taka. To duka design ɗin da ka gani, duka font ɗin da ka gani, sai in dai baka ga dama bane kawai ba za ka samu font ɗin ba. Sai dai akwai wasu font ɗin da su kaɗai kawai za ka ga, kamar wasu industry ɗin makarantu, su sukan sa a yi musu font ɗinsu daban ne. Ka kamar yanzu gwamnati, Federal Government of Nigeria, rubutun da Tinubu yake fitowa a jikin wannan ɗin shi, su kaɗai suke amfani da shi, da na jikin shi da na national ID card. Komai abin ka ba za ka samu shi ba. Sun sa masa design ɗin shi ne kawai shi kaɗai. Na jikin national ID card, wannan plastic ɗin green ɗin nan. Wannan rubutun kawai sa suka yi aka ƙirƙira musu su kaɗai. Duk font ɗin da ka ga dama, sai ka ga dama za ka ƙyale font ɗin. Amma an ga Nan muna so mu sani. Ga ina son wanda font ɗin ya ɗan nuna ne. Yawwa, bara ka san za ka yi downloading abu a Pinterest, kada ka yi saving ɗin shi direct daga nan. Ka danna shi nan haka, in view larger. Shi ne resolution ɗin zai fito da kyau. To ka gan shi za ka resolution ɗin yana ta daɗa fitowa da kyau. To yanzu idan kai saving ɗin shi da kai saving ɗin shi a haka da kuma wancan, za ka ga ya zo da bambanci. A haka ya fi fito da quality sosai. Ka gan shi yanzu haka. In ba ma sai mu gama, bara in yi copy. Sai in zo in pasting haka. Idan na yi pasting, ni yanzu wannan font ɗin nake so muna so mu sani ɗin. Zan zo in yi cutting ɗin shi daidai nan haka, in cropping. I hope believing duk kun san yadda za ku ringa cropping ko a waya ko a system haka. Sai zo in yi cropping ɗin shi haka. Bara in, yawwa, yanzu na yi cropping ɗin shi. Kun gan shi haka ko? Bara mai da shi bitmap hoto, kada to mun da sauran abubuwa. Kun gan shi yanzu haka, ku sani. Yanzu wannan font ɗin zan nemi irin shi. Ina da shi already a cikin system ɗin, amma duk da haka zan gwada nemo shi ne. Na kwafe shi haka, Control C, ba dole sai na yi exporting ba. Tunda in dai a Corel Draw ko kuma ko a wannan ɗinka, ko Photoshop ko Corel Draw, idan kana design, in abu ya contain element da yawa, in ka mai da shi a Corel Draw muna kiran abin bitmap, ya koma hoto, ba za ka iya editing ba. A Photoshop kuma flatten image ake ko rasterize layer ake ce mai. Yawa, to flatten, in kai flatten ɗin shi a Photoshop shi ma ko ba za ka iya editing ba. Ka mai da shi abin ya zama hoto. To yanzu kun ga wannan, maimakon a ce sai na export, kawai zan zo in copy. In ne copy yanzu, sai in taho nan. Sai in fara akan online, akan Google, in sa font identifier. Kun gan shi? Font identifier from image. Bara ma in sa font identifier ɗin kaɗai zai kawo min yau. Akwai wannan "What's my font?" Buɗe wannan ɗaya, sai zo buɗe wannan biyu. Ga na ChatGPT ne shi ma, shi ban ma san da shi ba. Just wayancan guda biyun, sai ga wannan Font Spring, dama wannan guda uku akwai amfani da su. To kun gan shi yanzu yadda wannan zai buɗe ma haka. Ga wannan shi ma yana kan buɗewa. Shi wannan dole sai na export rubutu. Amma wannan ne shi kamar ba ko ban yi exporting ba zan iya pasting. Ga wannan, bara in exporting dai tunda na ga masu exporting ɗin sun ɗan yawa. Kuma wannan abin duk da nake yi haka, ko da waya ko da kwamfuta za ka iya yin shi. Da waya ma da kai cropping, gurin uploading ne, gashi nan. Bara in yi wannan ɗin shi. Yawwa, to yanzu zan zo in sa select an image. Gashi nan a download ɗina. Sai yanzu in uploading ɗin shi. Ko bai gama ba ne. Gashi nan. To fa ina na tura shi kuma? Ina na tura shi? Pictures na tura shi, bara in mai da shi download. Yawwa, gashi nan. Sai yanzu in sa shi a haka. Duk abin da za ka yi, ka dinga zuba method da yawa. So da wani zai iya gaya ma ƙarya, amma in ka haɗa da yawa, ka ga yanzu na buɗo shi a can, na sa shi a nan. Sai yanzu "What's my font?" Shi wannan dama yana amfani da, inda shi kaga yana amfani da copy. Ka gane? Sai yanzu in danna nan haka, identifying text in your image. Sai ya fara identifying text ɗin, sannan sai ya fara maturating. Ga wannan shi ma. Sai yanzu wannan shi ma. Ka gani ya fita, ya san nan is M, this is U, this is S, this A, this N, this is I. Ko? Sai yanzu sai ya sa maturate it. Yawwa, wannan. Sai yanzu wannan shi ma ya gama identifying, sai shi ma zo in sa maturate it. Sai wannan shi already. To fa, tips and best result. Wannan wai san wannan ƙyale shi. Wannan bara in zaɓi sani ɗin kawai. Don shi dama bai cika sa na dogon layi ba. Bara mu gani. Nan za su lalubo ma, amma kuma suka nuna ma font ɗin sai dai ka saya. To maimakon haka kuma sai ka ɗauki sunan font ɗin sai ka kai wani gurin. Kawai za ka yi downloading free abinka. In dai ba wai font ɗin dama an gina shi kawai na sayarwa ba ne. Akwai font ɗin da an gina shi already kawai na sayarwa ne shi. Ko a ina ka gan shi sai ka saya. Yawwa. Ga wannan No Shape Font, ga yanda ya fita man shi nan yanda yake ko? To. Custom display, yanzu bara mu zo mu sa custom rubutun. Mu sani. Mu sani. Yawwa. Ba only free font ba. Click here to crop your image. Font Spring, No Shape Font. Ina ma zan sa, bara in sa font Squirrel.
Squirrel. To, bara in koma gurin sauran gani. Your image. Font that match your image. Za su gama buɗewa. Bara in dubo na nan. Yawwa, to. Nan za su bani dama in rubuta rubutun for better experience. Ka gani, sai in zo in ce sani haka. Kun ga wani related to it, ga wani related to it, ga wani shi ma related to it, ga wani shi ma related to it, ga wani, ga wani, ga wani nan haka. Haka za ku ta ganin su da dama haka. Ka ta scrolling har sai ya baka asalin original ɗin wanda kake so. Ga su nan. Ga wani nan ma. Ga wani nan shi ma. Ga wani nan ma. Ga wani nan shi ma. Bara in duba sauran gurin, sauran. Bara in dawo kan wannan. Click here to crop your image. Clear all. Bara in cropping ɗin wannan. Ku gani? Na ko dan na mai ya cika long ne. Bara in yi cropping ɗin shi zuwa nan. Sa'an ɗin kawai. Yawwa. Yawwa. Match Reddit. Ba na yi cropping ba. Ko ban yi saving ba ne? Show clip box. Match Reddit. Sani. Wanne clip box? Wayannan ba su bani shi ba. Bara mu gwada ta Font Finder. Click here to crop your image. Match Reddit. Four shapes font that match your image. Buɗe mun mana. Ka gani fa, nan da font da suka nuna ma, za su nuna ma kuɗi. Ka gani, $39, $14, $29 in za ka saya. Ga su nan $12, ga su nan $25, ga wannan ma $39, haka $15, haka za ka yi. To, idan ka ga wanda yake ma related to wanda kake nema, sunan kawai za ka ɗauka ka je Google ka rubuta. Bara in gwada na ChatGPT ko Gemini. ChatGPT. Bara in gwada uploading ɗin shi, mu gani. Already dama na yi copy ɗin shi. Sai in zo in ba shi prompt. Using the above to upload file, menene, please ensure your network signal allowed to this site or contact your network administrator. New chat. Graphical aspect. Lighting.
To download. Link to download of the font and the font name. To, bara mu gani. Yanzu tun da yayi na sa shi a nan, bara in sake tafiya, in sake sa shi a ɗayan na Google. Eh, kun san shi na Google kyauta ne, shi kuma wancan kusan ba kyauta ba ne. Kusan kakan samu 3 wannan ne za ka iya creating na image per day. Shi kuma wannan kyauta ne. Kuma shi ma ga thinking, ga fast thinking, ga pro. Sai wanda ka zaɓa, kowanne yana da amfanin shi. Duka duka wayannan method ɗin da kuke gani. Okay? Based on a close visual analysis of the text beside, here is the most accurate and pattern I continue font type. Bold rounded sans serif. Bold, ko kuma wannan shi inline ɗin nan. Bara mu gani, na dai da shi ya kama. Ka gan shi nan kuwa? Mun ji inline ɗin nan. Da dama na san ina da font ɗin, ka gan shi? Dama na san ina da font ɗin saboda design ɗin design ɗina ne, ka gani? Yace close font match, very high similarity, Bunji inline. Ka gan shi? Ga download link, zan download.
Dibak, Adiba.
Open the link. Ka gan shi? To dama na san ina da shi saboda da shi ne design. Kuma haka da na buɗe shi, ka gan shi nan haka. Mostly ma ni na fi da wancan method ɗin, amma ban ma san ChatGPT ita ma tana wannan ba, amma dai na san cewa tunda an ƙaro advanced technology, ChatGPT za ta iya yin shi haka. Ka gan shi na Bunji inline. To amma fa duk da haka a wajen ChatGPT ɗin nan akwai case fa, saboda wani zubin turancin yadda mutum zai tsara. Shi yasa na gaya muku English yana ba da ba ƙaramin muhimmiyar rawa yake takawa ba wajen graphic design career ka. Prompt ne nan a Google, in dai baka san da zaka sa prompt ba, sai ka sha wahala. Prompt kawai, in baka san da zaka sa prompt ba a Google. Yanzu for example, bara ku gani, jiya wani guy ya zo shagon ma a mai design, za a cire mai wata sticker ta wani abu, yana so a yi design ɗin abin sa na sake cire mai. Kun ga sticker nan haka. Ga ta nan na wannan hoton haka, na wannan something, this new life ɗin nan haka. Na ga cewa ai idan ma na tsaya na sa prompt mai kyau, ChatGPT zai iya wannan abin da kyau. Kun gan shi haka. Da na zo na rubuta prompt retrace, wayannan abubuwan da kuke gani ana kiransu da glitches da bugs. Bugs ɗin mai BUGS, ban sani ba ko na kira daidai. Da ni ba malamin turanci ba ne. To kun gan shi jiya da na sa aka min wannan ɗin shi, ya kuka gan shi nan? Kun gan shi? Inda ka san na sa shi a wannan na yi design ɗin shi, duka wannan glitches ɗin da me da me da me duka an cire musu. Ga tsohon nan, ga kuma sabon nan. To akwai abubuwa da yawa wanda kawai ChatGPT ɗin nan idan ka bi shi, ka kan for example, akwai wani design da wani ya kawo mun, Dauda, bara mu gan shi. Kuma duka wannan abubuwan za ka iya yin su da waya, za ka iya yin su da kwamfuta. Kada wani ya ga ko wai lallai ko shi bai da kwamfuta is an excuse. A ba excuse ba ne. Yanzu kaga wannan guy ɗin ne ya fara kawo wannan design, ya ce yana so a musu irin shi, bara ka ga design ɗin da ya fara turo min da wani. Ya ce yana so a mai irin wannan design ɗin kaza da kaza, kaga yadda muka fara magana da shi, ya turo wannan hoton, na ce ka yi, lokacin ya yi min rubutu ba na sauraron voice, na ce no, ya ce nawa za a yi, na ce wannan design ɗin 2K, in dai ya shirya ka faɗa masa. Lokacin sai kuma menene menene, nan dai ita magana, ya ce min guda biyu za a yi, na ce 3K. Nan dai muka zo muka yi ta mingling, muka yi ta mingling dai, daga ƙarshe dai aka yi shi a 2K. To yana turo min design ɗin, ba ɓata lokaci na ne na retracing ɗin design ɗin ba. Abin da ne kawai na ɗauko wannan design na zo na sa prompt a ChatGPT. Na ce ina son a cire min wannan hoton, a cire min wannan sunayen. Kawai sai na ɗora. To dan tashi ma ciyaman ɗin Makarfi ma ne ma design da shi. Ciyaman ɗin Makarfi, bara ga design ɗin. Bayan na sallami wancan ɗin, saboda na san aikin bara, ɗayan aikin Giwa zai tafi, ɗayan kuma ana Makarfi. Kaga ai ba ta inda ɗan Giwa da ɗan Makarfi za su haɗu. Da dai kamar ɗan Ikara da ɗan Makarfi ne za su haɗu. To shi wancan Giwa, shi kuma wannan Makarfi, ba ta yadda za su haɗu. Da na gama mai design ɗin nashi kawai sai na ɗora ne wa ciyaman ɗin Makarfi. Eh, yana ganin ya mai komai da komai haka. To bara ga design ɗin, idan da na sa ChatGPT ya cire min hoton. Kaga da na sa ChatGPT ya cire min hoton da rubutun. Gurin da suka sa Christmas gift ɗin nan, ni sai na sa logon Makarfi Local Government.
In ka tashi ka kan, for example, bara ku gani yanzu in sa in cire mu this one din. So da yanzu ko background ne a design ka ga dama za ka extract ne. Yanzu anan duk abin da bana so anan zan sa ChatGPT ya cire mu. In ya cire min, amfani just da abin da kawai nake so. Ko font ne, zan iya cewa I mean identifying font din season greeting din ko menene haka. Ka gani, zan zo new chat haka, zan ɗauko shi haka, sai in karanta yayin yadda zan sa mai prompt din ko bara ya gama uploading. Sai ce using the above uploaded image. Ma ban ga daidai ba, shi dai zai gyara da shi a auto correct ne. Using the above uploaded image, remove the picture of the man in the design and remove the Christmas ko gift box in the this one right hand side, right hand side ko, and remove all the text in the design. Sannan quality da zai fito, mostly da abubuwan da suke fita daga social media ba su da quality sosai. To anan sai ka mai define, sai ka ce all the text in the design and the output should come in 8K resolution as output with higher definition. Sai ka zo nan, kar ka sa shi a fast. Fast zai ma sauri ko ma ne ma ba tsaye turo ma. To sai ka sa shi a thinking ko pro. Shi wannan pro an fi amfani da shi ne a wajen coding irin na masu programming haka.
Amma pro nan ba wani payment ma?
A'a, za dai kai amfani da kamar guda ɗaya zuwa 10 faɗi.
Okay.
Ka gani, wannan na saman ne kawai baya amfani da payment. To ni ba zan sa thinking, daidai ruwa daidai tsaki. Sai ka zo kai clicking akan create image na, so da ya san ya ka bashi sauƙi, ya san cewa image zai. Sai ka zo ka danna mai haka nan. To bara ka gani, ka gan shi ne yana analyzing. Akwai wani design da aka taɓa bani na wata baza, shi ma irin haka. Bara design ɗin ya buɗe ka gani. Kaga wannan kuma ya mun. Kaga yanzu a turanci na, "Okay, you have reached your Nano Banana Pro limit." To yanzu sai in copy prompt ɗin, tunda dama ina wa mutane aiki da yawa, zamanci na kan bubuɗe account in ci gaba da sabgogi na. Sai in buɗe prompt ɗin wani, tunda wancan account ɗin na email address yake ɗauka. Yanzu sai in buɗe a email. Kaga na wannan nan ma na saba aiki da su, tunda dama dai ina aiki da su. To shi yasa sai graphic designer ka buɗe account da yawa. Idan ka cinye limit ɗin wannan, ka shiga na wannan, kuma limit ɗin daily ne. Yawwa, kaga sai zo paste sai haka. Yawwa, thinking. Yawwa, kamar stack, confirm. Sai zo ɗauko hoton. Ina ma hoton yake? A ina yake? Ina folder download? Yawwa, sai zo ɗauko shi haka. Yawwa, ga shi, create image, fast thinking. Bara hoton ya gama uploading.
Ya gama.
Sai yanzu in tura haka. Gashi nan yana wannan. To, ka gani.
Ya ƙara red kuma.
A'a, red wannan na gefe ne. To yanzu idan ina so sai ce remove, sai saboda shi ka san kamar mutum ne, magana za ka dinga yi da shi. Remove the red background of the nan bangon on the left hand side, on the left hand side ko sai ka danna
Wannan green ɗin bai adding nan ne.
Yawwa.
Wannan
Bari zan sa shi.
Amma dai za ka yi design ɗin ai.
To shi ne kai wannan green ɗin ma ai jan shi kawai za ka yi. Kai dama mostly abin da ka fi so wancan abubuwan.
Wancan na sama nan.
Yawwa, su da background ɗin kuma. A gane? Yanzu processing. Kun gani, gashi sun me sun cire shi. Yanzu sai to bara ka gani yanzu tashi downloading abin ka gani. Gashi nan downloading in full size. Bara ka ga size ɗin shi da zai zo. Ka gani, 1 point something. Duk size ɗin abin da background kawai ya zo a 1 point, ka san ai akwai quality. Abin da wasu zaka ganin su in kilobyte. Ka baka design ɗin calendar ko birthday hoto, ga hoto ko 100 kilobyte ma bai kai ba.
Wallahi ka ga yanzu ba jiya an turo min wani kalanda zan yi hoton 62 kilobyte, 54 kilobyte, menene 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 haka. Sa'an nan deep down kuma kaga yanzu wannan zaka cire duk background din, in kuma element kake so ka cire haka, zaka specify mai element din da kake so ka cire a jikin design din haka. Ko yanzu wani yaron da zo da na tura ma design ɗin nan na bashi, tun lokacin da nuna mai AI din, duk design da zan nuna mai a duniya, duk design da zan nuna mai, sai ya sai da zai ciro mun abu kusan kala ɗaya zai bin da shi irin haka. Da ya zo na ce mai akwai update, da ya zo ya ce ya aka yi Oga Julius, zan ce gashi kaza kaza, ga yadda zaka rinka yin kaza kaza kaza. To da ya zo kawai da na bashi, kawai zan bashi ne ya je ya bar. For example, daga wasu jotters na, kaga yanzu wannan jotoci ne guda 10, lokacin guda 20 ma na bashi, na ce je min design din su. Ka gan su background din da bara ka gani yanzu. For example, in buɗe wannan, ka ganta haka, bara ka ga original design din. Ka ga original design din da wannan extract din ya je extracting din background din, ba ga background din ba, ka gane? Duka zai je ita extracting background, duk wani abin da za a iya yi zai. Kaga wannan shape din ya yanzu in aka kawo min design kawai da ya maka hoton, gashi na haka diya min design sun siya a aji, ga su nan haka, ga su nan da su ne haka, ga su nan diya biya extracting din backgrounds din da kuma ni kawai su dai ji da sa hotuna na. Recently akwai wata design din wata baza da aka bani, lokacin da ce su ban 4,000 ne ko 5,000, suka ki, suka ce dai 2,000 za su bani. Ce to shikenan, a kawo 2,000. Na je Pinterest na dubo design mai kyau na baza irin haka, kawai na sa a ChatGPT aka cire min rubututtukan duka jiki, kawai sai na maka nawa na yan nan round ne ma. Ka ganta yanzu, sai ka ce asalin komai da komai na ni na sassa. Ba ka ga asalin design din original wanda yi design din, ka gani nan. Na tashi sai ce a removing mun her best menene menene design din haka, sai na zo na yi customing na sa na wani haka. Ba wuce gurin ba. Yanzu idan na ce zan tsaya creating, a'a, ba wai magana senior man ba ne. Idan na ce zan tsaya creating wannan, ka san halin Aisha kan creating background ɗin nan, ga gona, ga lambu, ga tumatir, ga yalo, ga nan wani
Ga can sky.
Abubuwa ba da yawa, ga su nan haka. Kawai sai na sa aka yi min removing ɗinsu, don ka gani kawai da na sa aka min removing ɗinsu, sai wannan ɗan farfarin da na ƙara shi ban ma yi amfani da shi ba, can baya na tura shi. Ok, na sa shi a nan sama sama saboda ya ɗan yi janna haka. To kaga ai da ChatGPT suka ban background ɗin kenan, ka gan shi. To kai ko fi sabilillahi aka baka wannan design, ai kusan an gama cinye ma.
Aka ce ka haɗa
In dai aka baka, kusan an cinye ma design kawai. So duk wani abin da zai attracting ido mi an riga an cire ma. A Pinterest kawai na dubo baza flyer, kawai na gansu, ga su nan, ce to shikenan, an gode wa Allah. Kawai na ɗauko. Kaga wata nan ma. Ok, wannan wacce na fara yi ce, daga baya ne na samu wannan final result ɗin nan haka. To as a graphic designer, idan ka riƙe ChatGPT za ka yi, zai taimake ka sosai wajen nemo concept ɗin abubuwa haka. Za ka canja kan mutum, ka canja fuska, ka yi smoothing hoto, ka ƙara hoto quality of scale. Recently akwai shi wuri na wani application da na taɓa nuna mai, ka gan shi nan, ana kiran application ɗin da Meow. Komai rashin hoton, komai rashin wannan ɗin hoto, komai rashin quality shi, in dai ka sa shi, komai rashin quality sai ya adding mai quality. Yanzu for example, bara a gani, jiya akwai wani hoto da aka bani, ina ma hoton yake ne? Kaga hoton nan aka bani aka ce in design da shi. Okay, ba ma wannan ba ne original hoton. Yawwa, ga original hoton nan aka bani aka ce in design da shi. Kalli fuskar rigan ma gaba ɗaya bata yi stretching ba. Kalli yadda duk ta bi ta yi squeezing. Ka san abin da yake adding maka value as a graphic designer ɗinka, ka ringa abin da ba a ce maka ba kuma abin yayi kyau. Da na tashi mai design ɗin, ka gan shi. Kaga final ɗin design ɗin jiya da nema, ko da yake wannan ma wanda na zo na gyara ne ma daga baya. Akwai wani wanda ne mai wanda ya fi wannan ɗin, saboda wancan lokacin na gama gyaran hoton, na ɓata lokaci na gama gyaran hoto, suka ce wai ai na canja mai kamanni a kaji. Sai na mai musu da wancan mai dindindin. Bara a ga yadda na gyara hoton. Yauwa, kalli yanzu wannan hoton, kalli yadda na gyara shi, kalli face ɗin, kalli nan duk squeezing ɗin rigar, duk na bi da AI, duk na bi na sa mun stretching ɗin rigar kamar mata iron. Kaga wannan stretch, kaga wannan ɗin. Suka zo suka cire mai belt, na ce amma mai da belt ɗin shi a taimaka. Aka mai da belt ɗin. Nan ma Twitter aka cire, na ce a sake mayarwa, aka mai. Ga su suna jin turanci ko ba a jawo shi ba. Kawai reply za ka ringa mata in ta ma ba daidai ba. Ka Reply.
Ga wani ɗin da ita sa na kwari ne.
Yawwa, to ka gani, yawwa, budget wani ba cika damuwa da shi ba, head ɗin kawai aka buƙata. Ka gane? Da farko dai ita ma ka ga wasu ranks ranks, na ce a cire igiyar ta ranks ɗin da aka sa mai. Aka zo aka cire mai igiyar ranks ɗin, sai na shiga Lightroom, wani application da ya kira Lightroom, na ɗan ƙaƙara mai color haka dai, ya ɗan fito haka. To yanzu kalli wannan hoton. Yanzu wannan hoton wani design ne ba za ka yi shi ba haka? To ga application ɗin nan, masu so sai su shiga Play Store su ɗauko shi. Suna application ɗin Me Out, Me Out. Ka gani yanzu step by step. Dan jiya ka gani ma lokacin nan ma, ka ga prompt ɗin ma lokacin ina gyaran hoton. Na ce using the above image, ka gani lokacin na fara musu uploading hoton. Na ce using the above image, correct the uniform of the same style that he wear of Nigerian Army uniform with 8K resolution and make the uniform very blend. Suka fara bani wannan. Da suka fara bani wannan, na ma turanci, okay, ba su nuna mun da reply ɗin ne musu ba. Da suka fara bani nan, na ce nan dai ne ta tura musu turanci a hankali a hankali har suka gyara mun zuwa final yadda na fi so, da nake son shi. Ka gan shi haka. Ga wannan shi ma na wannan lokacin jiya, lokacin da na yi shi. Ka ga using the same information, remove all unclear. Unclear su ne wani abubuwan da suka yi glitcher and books yayyagewa effect from the above image and let it come with 8K resolution as output and clear all glitches. Kana ganin glitches yayyakunewa. Yawwa, glitches with original size, size ɗin na daidai, and element komai na design ɗin a mai mun da su jiki. Kawai dai ina so a mun beautify ɗin su ne. Ka gan shi haka. To ina ma output ɗin da suka mun ne? Ina zuwa, bara in dubo. Na ga output ɗin ya fice. To shine wannan lokacin da na sa output ɗin suka bani wannan wanda kuke gani haka. To gashi nan, idan ka ɗauki AI ɗin nan za ta ka ko wani application ɗin da kuke gani ɗin an haɗa da AI ɗin ne fa an yi shi. To amma su da sun fi mu wayo, prompt ɗin maimakon duk lokacin za a amfani da prompt ɗin a je a dinga sa AI ɗin a nan, ChatGPT ɗin ko wannan Gemini ɗin, sai suka comprise ne suka mai da shi application. Maimakon ka dinga shan wahala sa AI ɗin, sai ka shigo, dinga shigowa kawai nan haka. Da ka shigo su sun mai da shi application. Ka gan shi a application ɗin yana da abubuwa da yawa. Alabashi ma za ka sai pro effect ɗin. Za ka iya mai da black and white hoto ya dawo mai kala. Za ka iya, mutum yana da gilashi ka cire mai, in wannan ɗin shi bai kai ba ka ƙarasa mai, abubuwa da dama dai.
Da ya dawo mai da kala black and white aka
To, ka gane? Akwai, amma ni mostly wanda na fi amfani da shi shine enhance. Idan ka sa enhance zai gyara ma hotonka, ya ɗan farfaɗo da quality hoton. In ya farfaɗo da quality, sai ni idan ya farfaɗo min da quality sai in shiga nan CapCut. A CapCut shi ma yana enhancing hoto, amma bai kai kamar wannan ba. CapCut idan ka sami pro version, kun gan shi yanzu haka ma akan under remove background ɗin nake ma. Yanzu haka ma akan under remove background ɗin nake. Idan ka ji zaka bi ta enhance, wani applications wasu duk zan tuttura muku su masu Play Store kuma za ku iya ɗaukowa wanda suke da Play Store haka. Komai rashin quality hotonka. For example, ina ma zan ga hoto mara quality ne? Na zan ga hoto mara quality. For example, yau ka ko wannan hoton ma, bara ka ga design ɗin da na yi da shi. Kun dai ga hoton nan? Kun gan shi ko? To bara ku gani lokacin da na yi masa design ɗin. Jiya da na gyara hoton. Ji quality, ji color ɗin da na sa mai haka. Rubutun ga can daga iya ɗin na ɗauko, ba abin da na gyara muku canza. Kawai nan na maka shi a sama na danne na sa rubutu kawai.
Ƙarin wannan.
Sai wannan ƙarin Christmas wannan da na sa. Shi ma kuma abu da ya sa na sa shi, saboda akwai logo nan na AI a gurin. Ka gane, na sa Christmas wannan ɗin sai ta danna abin AI ɗin. Ka ga na me? Na sallame su. Eh, sun sallame ni. Inda kuɗi za su baka. A gane, ga wannan shi ma na ɗayan. Da ne masa ɗaya suka ƙara ƙaro min ɗaya na sake sa musu, shikenan. Kawai gani ma ne quotation ɗin bare rami da na chairman ɗin Makarfi, saboda shi chairman ɗin Makarfi ba Christian bane, musulmi ne. To kuma an ce as heaven rejoice the birth of our Savior, may your heart be filled with thanksgiving. Ba shi ba irin wannan quotation ɗin zaka sa mai ba. To shine sai na lalubo wani quotation ɗin nasu na shugabanni wanda dai suka fi jin daɗin shi na sa mai. Ka gan shi. Eh mana, ka gani, wishing our Christian brothers and sisters a peaceful and joyous Christmas celebration filled with love and blessing. Shikenan kawai. As a shugaba Honorable Garba Muhammad Sabon Gari, Executive Chairman Makarfi LGA Kaduna State, courtesy Yarima Safar Group. Shikenan, na gama. Su ma da na sake tura musu wannan suka je ya musu daɗi suka turo mun wannan.
Wannan sai kuma aka turo min shi kuma wannan da ƙalubale. Eh, ta ya zan yi Ya yi a filin majalisa fa yake kawai.
Ba ga hoto ba gaban ka ba.
Sai ce to bari amfani da concept ɗin, sai na drawing wannan irin wannan concept ɗin haka.
Eh, ya fita.
Ka gane? Sai na sa shi a tsakiya can kawai, na sa "Merry Christmas" ɗin, ta danne shi haka, gashi nan. Sai na sa rubutun shi a ƙasa haka. Eh mana, as a graphic designer kana shi yasa wai wasu ya ka fara design din za a turo hoton daga baya. Ta ya zan fara design ba hoto? To yanzu sai ka je kai design, yadda ka sa hoton design, ka yi design ɗinka, hoton zai zo haka haka, sai kuma kawai hoton ya zo ya haka. Ta ina za ka fara? Kaga dole sai ka canza design ɗinka kenan. To shi yasa ni ba ta da ran fara design element ba su cika ba. Ai ba zan fara ba. Sai dai ko idan sunayen mutane za a yi listing ko hotunan mutane, a gaya mun mutum nawa ne, sai in yi box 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 Yadda ana kawo kawai.
Yawwa. A box.
Sai dai ta bin ta mamakawa ina power clipping.
In dai ba a box bane, dama akwai damuwa.
Ka gane? To haka, amma sai ka je wai ka fara design ɗin, daga baya za a turo masu sauran bayanan. A'a, ai ku gama turo bayanan ku complete. In ku gama turo bayanan ku complete, sai a wannan. Sa'an nan kuma next thing, bayan ga wannan application ɗin na gaya muku shi, Meow ɗin nan, idan kuka download ɗin shi za ku exploring abubuwa da yawa a cikin shi. Sa'an nan kuma akwai wani application da muke kira da watermark remover. Wannan ina tunanin kuma duk kun san shi, wanda idan ka je ka download background da watermark, zai cire ma watermarking ɗin. Kamar yanzu for example, ka shiga PNG3, na san duk kun san PNG3 da duk kowa yana hunting background, saboda sai designer dole sai ka ringa hunting.
Dole. Okay, we are 1 hour into this.
Chemical wayar ta aka yi ta fara caji sosai ko? Akwai watermark remover, sannan kuma akwai batch background remover. So da wani sama idan za mu yi flyer, eh?
Ce kai muku ne.
Eh, kawai kyalama. Bara ma bi da su kawai ta nan haka, bara in sa Christmas background. Na san dole zan samu su, ba yi ma na bi da can ba. Christmas background PNG 3. Yawwa, kun gan shi. Bari an fita wannan. Bi su kawai mu je visit. Akwai batch background, kaga yanzu na wuce ko na yi bypass. Akwai wannan batch background remover, wanda idan na san mostly idan za mu yi aikin design, ka san in za ka yi design na flyer for a perfect design, ko ya suke hotunan ka cire musu background. Kun san me yasa? Background din nasu na baya zai ba a universal, kowanne zai tafi ba background a jikin shi. Amma idan aka je wannan da background din shi daban, wannan da background din shi, komai kyan da design din yayi zai zo zai yi wani iri. Amma idan ya kasance ka bar musu unique background kala ɗaya, to abin zai zo da sauƙi. For example, kamar ina da sample a nan, flyer.cdr, ba ma wannan ba, ina calendar kawai, ita ce simple and short. Almanac, to almanac, yawwa. Ga wata nan. Ka san ba design da ya fi cakar da kai kamar design mai hotuna da yawa. Indai aka ce maka design akwai hotuna da yawa, to kai fa cajin kai welcome. Yanzu kaga wannan, ka lura da cikin wannan hoton, duk ga watermarking nan a ciki. Bara ya buɗe, ka gani watermarking. To idan ka zo, da yan duniya zai wuya masu baka kai right clicking, saboda sun san kai right clicking za ka yi saving. Ka gani? Ni da kana ba za su ba, sun samu security. To duk da haka akwai method ɗin da ake iya yin amfani da shi haka. Na farko za ka iya zuwa haka, ka yi right clicking ɗin shi daga nan, dole dai. Ko ka zo ka yi save as paging. Idan ka zo ka yi save page as ɗin, to jira ka gani. In dai kana son background ɗin da gaske, za ka zo nan kai create new folder, saboda abin zai zo da yawa, i watsi da yawa ne. To bari sa shi a page, bari sa a cikin new folder 7 ɗin nan, sai ka zo ka sa save web page complete. To zai download ma komai da yake cikin page. Komai. Wai magana cewa ba za a baka wani abu ba yanzu ta ƙare.
Duka ɗibo.
Duka ka ɗibo su. Yanzu kun ga, for example, ba za ku haɗa kyan wa'annan hotunan na nan da nan da wancan na saman ba. Kaga na saman ba a cire musu background ba. Wayannan kuma ka gansu yanzu suka to universal. Wayannan masu ɗalibai masu sauka, ɗalibai masu walima. Ga su haka. Abin da za ku ga kalar ba kyau, CMYK ce. Kun san akwai CMYK, akwai RGB. Idan kuna design ɗin printing na large device kamar calendar ko abubuwa mai girma dai haka, shine za a ce muku ku ringa amfani da CMYK. So Wajen printing ga kalar da kai design daban, kalar da kai printing daban. Su masu design za a ce a cewa design ya mai da shi CMYK. Don haka kana ta kama kama za a ce ka wannan bakon aiki. To idan CMYK gaskiya kusan dai a waya ni ban san yadda ake switching ɗin shi ba, amma dai a system ko a Photoshop ko a Corel Draw akwai RGB, akwai CMYK. Idan ka zo design ɗinka za ka zaɓa. Ka kamar for example, ni saboda irin wannan abun yana bani wahala sometimes, sai na arranging color palette ɗina. Kaga this color na farko, I think this is CMYK ne. Ah, eh, kaga idan ina design ɗin, in calendar nake ko kuma abin da za a printing large, ina aiki da wannan color na nan gefen CMYK. In kuma design ne na social media posting da biye da biye, saboda wannan RGB ta mafi CMYK kyau. Bari a gani, for example, ma haka in haɗa ma biyu ka gani haka. Bara mu sa ja a CMYK ka gani. Kaga ja a CMYK, bara ka ja a RGB. Yanzu kai kana design, wacce za ka ɗauka? To wannan ta fi kyau a ido. To wannan kuma ita ce in kai printing, in ka sa wannan, in ka tashi printing za ta baka wannan. Shi sa shi CMYK design in kana yi sai a hankali kawai. In dai kana CMYK designer, in dai kana design da CMYK colors. Yawwa, sai an yi printing za a ga abin ya zo maka perfect. Amma in dai a ido ne fa, dai baka yi ta yi ne kawai. Kai dai ka dai san colors ɗin da kake sawa. Na ma na sa wani wannan. A typical example. Ya yi nisa. Cross over, cross over. Kuma kaga duka design ɗin da kaga yanzu wannan design ɗin, wannan Sunday da nake gaya muku ɗin, shi irin wannan design, shi aka yi irin wannan design ɗin. Da daga concept ɗin wannan abar ta burge ni. Wannan method ɗin da na gaya muku ana bi a tracing abubuwa a samo su, ita na bi na tracing. To ba za ka gani jiya jiya ne irin design ɗin. Bayan ma jiya na sake gwada shi a wata banner. Ka gan shi nan, jiya da na yi wa wani mai jota. Ka gan shi? Ka gani? Same shape. To na ma sake yin shi a banner, da naga concept ɗin ya burge ni sai ka san kana graphic designer, dole sai ka tara bola ka. Dole dole sai ka tara bola. Ina ma na sa akwai, yawwa, bara ta buɗe haka. Eh mana, ai dole. Kaga yanzu wancan, wannan na PNG 3 da muka yi saving, tunda da zan hana mu ba da background ta Allah da Annabi da muka yi saving ɗin, to bara mu ga mu shiga folder. Muka bi ta bypass. La ila, ina ko muka saka maka? To an yi folder, ina muka sa ta? La ilaha illallah, bara in search da search everything. New folder. Sound. Shi wannan abin da bara mu duba dai. Wannan yana cikin abu. Yawwa, ga new folder. Kuma fa a download ɗin take, new folder sabo. To kun gani yanzu haka abubuwan da zan amfani da su, sai yanzu in sort by size. To kun gani, ga wayannan, ga background ɗin da nake nema da za ka hana ni. Allah ya isa. Ka gan shi yanzu, gashi an bani. Kaga yanzu watermark ɗin ma ba yawa, ba ma kowa zai gane ba background ɗin da aka hana ni ɗin. Da na save fetch ɗin complete, gashi nan, gashi can kaɗan kaɗan. In za ka yi removing, sai ka zo ka sa io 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 dot watermark, io dot watermark remover. Kun gan shi nan haka, gashi nan kawai haka. Da ka zo haka, sai ka uploading image ɗinka a nan haka. Sai ka ɗauko shi.
Chinanci yake abu.
Eh, to ai ka san tun da mu 'yan Najeriya ba namu ba ne, irin sun convert shi. Ka gan shi haka, sai ka uploading, sai continue, mu je, ba matsala.
Mu je mu.
Okay, shi ma na sa shi. Bara ya kammala. Akwai ɗayan ma, na manta ma inda na sa ɗayan. Eh? Drive ko bai uploading ba ne? Yawwa, drop file. Ina yake tafiya ne? Okay, ga shi nan ƙasa. Processing image, please wait. Akwai kuma ɗayan watermark remover ɗin ma, na manta inda na sa shi. Crazy Design Resources Premium.
Babu. Sai yanzu kawai in downloading abuna. Gashi nan yanzu ya yi downloading. Yanzu bara ku kun ga har kuma ya ƙara mu. Yanzu kun gani, gashi nan. Ba ruwana da watermark ɗin, na cire. Gashi nan haka. Akwai ɗayan watermark remover ma, na manta ma inda na sa shi ne shi. Traditional wedding resources. Watermark removal technical. Shi ne ma sunan application ɗin. The watermark. A ga sauran ɗayan kuma. Wannan suna ɗaya daga wannan Meow ɗin haɗe na sawo su. The watermark.ai. Ka ga shi nan shi ma. Za ka zo shi ma ka uploading image ɗin. Ka ɗora. Ka san ba abin da suka fi sa watermark kamar Freepik da PNG 3. Kila za ku san Freepik.
Eh.
Eh, kai dama dole za ka san ta. Akwai Freepik, su ma suna yawan mahaukatan sa wannan, sa watermark a abubuwan su. To ita ma kuma Freepik, ba kana ganin akwai premium ba, abubuwan su wanda ba a iya downloading ba. Su ma akwai koyayyen hanyar da ake bi a downloading ɗin abubuwan nasu na Freepik ɗin.
Ok, su ba ta saving as page ba.
Ba save as, ai su ai file ne za su baka kai downloading. Ga kuma na wani abu photo restoration da nake gaya muku shi ma. Duk tare na haɗa da su, eh, ka gani, download Meow AI photo editor from Play Store or Palm Store. Gashi nan, export your photo, menene, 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 menene. Ka gan shi. Ka ga yadda yake before, ka ga yadda yake after. Sai ya ringa nuna ma wani boss ne, Adam Banner. Following ɗin shi. Kaga na Freepik idan za ka yi saving. Ko kuma kafin mu kai Freepik, sannan akwai batch photo editor. Yanzu for example aka ce wannan kalandar da aka baka. Aka bani nan ɗazu wace i wannan ɗin i ta sample, kun gani. Ma yanzu dai placing ne irin abin da zan iya. Na tura ta wannan, an tura ta wajen Saula, ni kuma ta wajen Ikara ko dai da suna da common. Sai dai ba ganin ɗaki za su je wa juna ba. Kuma ba na ba yawo da ita za a dinga yi ba ko?
Ba su ne sun gani ne.
Ko ma dai me suka yi haka, ni ma dai haka. Alhamdulillah.
Akwai wanda ba za su ga design ma za su ce da na wannan yake haka nake so a wannan.
Haka ne kuma haka za ka yi wallahi.
Ka gane?
Na wani
Akwai batch background, wanda background yanzu for example aka ce wannan kalandar da aka baka, aka ce hotuna wajen guda 100, aka ce duka sai ka tsaya cire musu background. Ka san ba ƙaramin lokaci za ka bata ba. Akwai link na batch background wanda za ka yi amfani da shi domin ka cire hotuna ko da sun kai guda 100 ne lokaci ɗaya, za ka cire musu background. Me ma sunan link ɗin? Na labaransi na taɓa tura mai. Chat ɗin bai hauro ba, an daɗe. Bara in duba da wayata. Yawwa. Sai waya mention. Eh?
Ce dama background, cire background yana tsayar da mutum.
Ba ƙaramin tsayawa ba ma. Yawwa, ina abin yake? La ilaha illa. Yawwa, gashi nan. Yawwa, bulk background. Sai dai muku haƙuri da turanci na. Gashi nan, bulk background remover. Gashi nan. Bari an sa link ɗin a group ko?
Very important.
Association. Ko dai duk muna recording ɗin abubuwan da muke yi. Yau ga book ba. Ina na da watermark ɗin nan shi ma ko? In sa.
Yeah.
The watermark.ai. Shi ma. To kai kuma me zan ma gani ga ka sai ka tura mun hi. Eh? To ai ka ji fa gani gashi yana tura min hi.
Saboda tsaro ne.
Ga ɗayan shi ma na sa muku. Sai Meow application ɗin nan.
To ni yanzu ba da za a yi da ya ci gaba.
Ai wayar ka kai ba za ta yi ba gaskiya.
Allah sai da
Me ke ba ta da application?
Wallahi.
Eh, wayar tawa application ɗin kaɗan.
Kamar Gemini ɗin nan ma yana zaɓen waya.
Eh, shi ma yana zaɓar waya.
Wai yanzu
Da zai yi a wayar ka ba, sai dai ka yi da online.
Ka sai Samsung.
A ko ba Samsung ba.
Wace waya ne?
Wannan ba Smart 8 ba.
Smart 8.
Eh.
Wai Smart 8 ce wai?
Wallahi ni ban san me yasa ba.
Ya kamata ya yi
Wancan kuma 8 ne fa yana yi ba wai 8 ba.
Ko 26 ko
Wai ca suka bare.
Ba zai, zai zo amma ba zai ba ma.
Daga wayar wani ka tura ko daga Play Store?
Na yi da
Bari an gwada ma extracting gani in yayi.
Awa 2024.
Saboda Hot 8 ba nake amfani da ita kuma yana yi.
Yawwa, gashi nan shi ma bari an samu kuɗin ɗin shi.
Mi'a.
Kaga shi ma ma logon Gemini ne a jiki.
A to dama mana.
Sun iya sa suna.
Yawwa, sai next thing.
Haka guda hudun nan kawai sai in zo ɗauko haka, sai in zo sake su a nan haka. Ga su nan kawai. "Please wait, it can take up to 10 seconds to finish your." Gashi nan, za ka sa dark background.
Second kuma ya ce mun please. Ce please.
Gashi nan, in za ka sa dark mode dai, gashi nan. Kai, bara in gwada ma wannan ɗin application ɗin Meow ɗin gani. In yayi ka gwada tura, in kuma bai yi ba. Type C ce wai taka ko dama? Yawwa, Meow.
Da wani shegen app da ni ma dai ban san me yasa ya daina ba.
Wani?
Remi.
Remi, hawa ita ce Remi.
Ya an daina amfani da shi ko.
Zamanin shi ya tafi.
Sa'annan kuma, yawwa, bara dai in ɗauko wannan. Ba na zuzzuba mai application. Sai dai kuna da Opay ko?
Eh, akwai kuma ma a kan ba.
Har da Opay ake design.
Ai, sake.
Ko da shi ake removing background.
Opay ai ne abin da
Yau ba da 5,000 a koya muku za ku rinka cire 3,000 kullum a Xender.
Sai ka bari, kai ne na ƙarshe.
Na Xender. Ikon Allah.
Billahi.
Ko da ke Opay na cire background.
Kai ne na ƙarshe.
Ai, ba addu'a.
Ɗan kaɗan ma zan sawo ma.
Za ku ba da 5,000.
Za ku rinka cire 3,000 kullum a Xender.
3,000.
Da za ka 5,000, za ka iya cire 3,000 kullum.
Eh, nawa ma yana nuna irin wannan abu, ya za a disable nan?
Eh, wani abu za a sama.
Wannan waya ba za ta ja ni ba?
Aka ba ka. Yawwa, ina waya ta kai kawo gwada sama in gani. Na yi extracting daga wayata. Ka san, as a graphic designer, ya kamata akwai application ɗin da yawa ya kamata a ce kuna amfani da su. Haka kamar APK extractor.
Bare ne abin nan full ɗin.
Ya kuma za ka install.
Ba zai mutu ba?
Okay, a wannan ba damuwa. Sannu da ƙoƙari.
Yawwa. Bara mu gwada tura ma.
Ya na manta da kashi.
Wanda ba yake ba shi ba, shi ya
Manta da kaina ba.
Yake bai je ba.
Ashe dai da rabonka.
Ai, ni ba zan manta da kaina ba.
Ba zuwa yake taimake ni, ai da aka kawo AI apps ɗin nan.
A dora da dora.
Za mu kammala wannan class sai mu ci abinci.
To kai duk abin nan yunwa zai ba da ke sawa.
Wanda shi ma ya ci gaba.
Sai dai ba abin da baya ci a lokacin.
Wanne? Ya, na dai nuna ma yadda za a samu shi. App not installed as it's not compatible with your phone. Wallahi ba. Ban san me matsala wani mai takawa.
Ni dai waya ta babba ce ko.
Ya haƙuri, ba canza ba. Not compatible.
Sabuwa ka siya ba da
No, sai ko ne gaskiya. Eh, ko.
Bayan ayyukan dare.
Yawwa, yanzu ko kuma dai ku ci abinci, in kuna cin abinci sai mu tashi akan gyaran hoto kuma.
Tun 20.
A'a kam, a'a. Ai wani ka a taushe mai, ka a taushe mai, ku ci abinci. Mu ma tashi a wannan, ma tashi a gyaran hoto. Wasu abubuwa za su taimaka ma.
Bidiyo ɗin ba?
Okay.
Eh, to, post ɗin shi a ban ɗauka a system.
Inda muna da photographer.
Eh, ko